Salamu alaikum. Sama da mutane 120,000 ne suka gudu daga ƙasar Yemen da ke fama da yaƙi yayin da hare-haren sama da ƙasar Saudiya ke jagoranta ke ƙaruwa. 'Yan sanda a Italiya sun tsare mutane 15 da ake zargi da jefa wasu Kiristoci su 15 cikin teku Mediterranean Alhamis ɗin nan. A Afirka ta Kudu fa jami'an tsaro sun kama mutane 22 da ake zargi da tayar tarzoma da sace-sace a shagunan mutanen ƙasashen ƙetare. Bar mu kuma Italiya, inda jami'an tsaron bakin teku suka ceto 'yan gudun hijira daga teku ɗauke da munanan kuna a jikinsu, kuma an kai su garin Lampedusa. A ƙarshe, shugaban 'yan adawa a Cambodia Sam Rainsy yana jagorantar mabiya addinin Buddha tunawa da cika shekaru 40 tun bayan hawan gwamnatin jam'iyyar gurguzu ta Khmer Rouge mulki. Salamu alaikum.